Shi kuma Urwa ya haɗu da wato Usama ibn Zaid. Ina fatan gani. Yawwa, a domin shi Usama dan Zaidu a wato shine wato hibbu ibn hibbin ko masoyin manzon Allah dan masoyin manzon Allah shine Usama ibn Zaid, Allah ya kare da gare shi. A wato babansa Zaid bin Harisa maula Rasulullah shine wanda annabi ya siye shi da dukiyar na Khadija, Allah ya kare da gare ta, kuma ya yanta shi ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ta bashi shi, to sai ya yanta shi. To manzon Allah yana son Zaid bin Harisa, musamman lokacin da ya zo ya nuna wa mahaifinsa shi fa ba zai iya bin mahaifinsa ba, manzon Allah zai bi. Saboda haka annabi ya mai da shi ma ɗa a wajensa, ana cewa da shi Zaid ibn Muhammad. Da kuma daga baya sai Allah ya saukar da aya, ma kana Muhammadu na ba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Ko yawwa, wato walakin rasulullahi, ko walakin rasulullahi wa rasulullahi, an fahimta? Yawa, a nan wani akwai abin da aka cire, walakin kana Muhammadun rasulullahi. Yawa, kana Muhammadun rasulullahi shine abin da ya faru. Saboda walakin rasulullahi wa khataman nabiyina, an gane ko? To annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ba baban wani ba ne ba, kuma Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. To yanzu shi Zaid dan Muhammadu an ce masa daga yau a daina ce maka dan Muhammadu, a ce maka dan babanka ne kai. Ya sunan babanka? Shine Harisa. Sai ake kiransa Zaid bin Harisa maula Rasulullahi. To sadaka a ce kai dan manzo Allah ne kuma a cire wannan diyaucin, ba shakka abin yana da girma. To sai Allah ya masa kai a Qur'ani, sai aka faɗi sunansa a cikin Al-Qur'ani. Banda shi babu wani sahabi da sunansa ya fito ƙarara in ba shi ba. Falamma qadi Zaidun minha wa daran zawwajnaka ha. Zaidun ko da sai na Abubakar din matsayinsa a gurin Allah da gurinsa a matsayinsa a gurin manzo Allah, sai dai ishara iz yaqulu li sahibihi la tahzan. An gane ko? Amma sunan sayyidina Abubakar babu shi a Qur'ani, amma ga Zaidu ga sunansa a cikin Alqur'ani. To Zaidu ɗin nan sai wato ya haifi Usama. Usamatu shi kuma Ibn Zaid. Ana ji ko? Zaidu fari ne, Usamatu kuma baki ne. Zaidu fari ne fat, amma Usamatu baki ne baki sosai. To sai aka dinga wato wasu za su ɗan yi maganganu akan yaya aka haifi a. To manzo Allah sallama ba a zo an yi magana da shi ba, amma dama wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya kawo annabi ƙara irin wannan ko yake cewa ya rasulullahi matata fa fara ce, ai matata fara ce ni ma fari ne, amma kuma na haifi an haifan mun ɗa shi kuma ɗan baƙi kiran. Sai annabi to yanzu ya kake gani? Sai to ni dai ina jin tsoro, sai ce bari mun tambaye ka ya rasulullahi. Sai ce a to ai ba wani abu ba ne ba, ya ce shi dai yana kai kawo akan wannan ɗan. Sai annabi to shikenan, ba ka da shanu? Dama ya san shi mai shanu ne. Sai ce ina da su man ya rasulullahi, kila kuma taguwoyi. Sai ce dukkan su wani kala ne su? Kuma annabi ya san an masa haihuwa a cikin wannan ɗan lokutan, an haifi ba irin taguwar ba, ba irin mai barbara ba, ba irin wadda aka barbara ba. Sai annabi ce ba ka da taguwoyi? Yace ina da su. Ya kala su take? Ce ai duk jajaye ne. Yace to da suka haihu ba samu wata kala ba? Yace eh an samu wata auraka. Sai ce to wannan a ina aka samu bayan ku kai ka san tagoyinka ba sa fita daga cikin inda suke, a nan suke, a nan ake ba su abinci, a nan suke kwana. Sai ce la'alla irkan na za'ahu ta yi a kakannin raƙuman akwai wani mai irin wannan sifar, sai aka samu sifar yanzu. Yace to ai ka ba kanka amsa, kai ma la'allahu la'alla irkan na za'ahu, ko ba haka ba ne ba? Sai ka irin wannan ne. To ana ta magana kan shi a wato Usama dan Zaidu, sai ga wani mutum ana wani mutum daga cikin mutanen zamanin jahiliya wanda ake kiransu kafa. Shi kafa shine mutumin da wato kamar yadda ake yin gwajin nan na yanzu ko ya sunansa test nan da ake yi, ba test na abin nan ba, wai a gwada a ga wani dan wani ne ko ya sunansa ma NDLA ko DNA ko. To irin wannan shi kuma a wancan a lokacin da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gaje shi tun a zamanin jahiliya, shi wannan kafa din Shi da ya zo ya kalli sifan mutum, ilimi ne, da ya kalli sifan mutum ko ya kalli kafafuwan mutum, ana ji ko? To zai gane cewa wani dan wani ne. Kuma wani ilimin ya musulunci ya tabbatar da shi, bai kore shi ba. Imana bai kore shi ba, ilimin kafa ba. To shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ana ta tunanin ya Usamatu ya zama baki, ya babansa fari. Turan nan Usamatu da shi da wato mahaifin nasa sun kwanta suna bacci, an sa mayafi ya lulluɓe su baki ɗaya, sai kafafuwan suka fito waje. Sai ga wani kafa ya zo wanda bai da alaka da bai ma san ma me ake yi ba. Ya zo sun gaisa da manzo Allah a lokacin ga Usamatu ga kuma ɗansa suna kwance an lulluɓe su, bai ma san waye ba. Sai ce, a inna hadhihi al-arjul ba'daha min ba'd. Ice wayannan kafafuwa babu shakka ɗaya ne ya haifa ɗaya a cikin su. Sai ga kafa ya zo ya tabbatar da wato ɗiyaucin Usamatu ga Zaidu. Sadaka manzo Allah ya farin ciki ƙwarai da gaske da wannan aikin kafa da yayi, kuma ya warkar da mutane da yawa a cikin garin Madina da wannan abu da ya faru. Sadaka Usamatu dan Zaidu kenan, manzo Allah yana son sa. Annabi ya ce Allahumma in ya hada shi da shi ya sayyidina Hassan guri ɗaya, ya ce Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. Allah, ina son Usamatu, ina son Hassan, Allah ka so nan bayan Allah. Saboda haka manzo Allah yana son Usama, Allah ya kare da gare shi. Kai ya zo a wata ruwaya, Usama ya taɓa jin tuntuɓe, jini ya zuba, manzo Allah ya zo ya kama gurin har isa bakinsa a gurin. Usama yana da matsayi mai girma a gurin manzon Allah. Shi sa wata rana Sayyidina Umar, Allah ya jira shi, an je an fita yaƙi an dawo, to sai a zamanin Sayyidina Umar sai aka zo ana rabon ganima, ana ba kowa nasa. To akwai Abdullahi dan Umar a ciki, akwai Usama dan Zaidu. Sai ya ɗauki 3,000 sai bawa Abdullahi bin Umar, sai ya ɗauki 3,500 sai ba Usama bin Zaid. To Abdullahi dan Umar yana gani, ɗansa ba wanda ya fara cikinsa, yana gani, sai ya zo ya ce masa, Allah gafarta malam, wato ya amiral mu'minina, yake ga mahaifinsa kenan ko, ice ya aka yi, me yasa ka fifita shi kaina? Ice wallahi bai taɓa riga ni zuwa gurin yaƙi ba, duk kiran da aka yi ni nake fara zuwa kafin yanzu, amma ya ka bashi uku da biyar, ni ka bani uku. Sai ce abin da sani haka saboda Zaidu babansa kenan ahabba ila rasulillahi min abika. Zaidu ya fi son, wato manzala ya fi son Zaidu fiye da babanka Umaru, kuma Annabi ya fi son Usamatu fiye da kai, shi sa ni sai na zaɓi soyayyar manzala akan soyayya ta. Usamatu bin Zaid kenan, da kuma irin wannan abin da ya faru. Wata rana Abdullahi bin Umar, Allah ya da shi, ya ga wato ɗaya daga cikin ɗan da Usamatu ya haifa, jila an ce Muhammad, sai ya gan shi, ya gan shi kyakkyawa da shi. Shi Abdullahi bin Umar bayan fa lokaci ya ja sosai, sai ke cewa kai, wallahi ina ma wannan bawa na ne, da na yanta shi. Sai aka ce masa, ka san waye kuwa? Yace a. Sai ce aka ce masa, ai dan Usamatu dan Zaidu ne. Sai ce ta, sai ya sa hannunsa yana karta ƙasa, ya ce itu bai zuwa ga Allah, saboda ya san wanda manzon Allah yake so ne. Yace wallahi law ra'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ahabbahu kama ahabba abahu wajadahu. Da Annabi ya gan shi, da ya so shi irin yadda su babansa, irin yadda su kakansa. Usama yana da wato manaqibu da yawan gaske wanda ba za su yi ba. Ta kai ta kawo Annabi da kansa yake tashi je nema wa Usama ta aure. An gane ko? Akwai lokacin da wato Fadimatu binti Qais mijinta ya rasu, an gane? Kila kuma ya sake ta. To bayan ta gama idda, shikenan sai mutum uku suka fito suna neman ta. A cikin akwai Sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kare da gare shi, da kuma wato shi a su uku ne, su biyu ne dai. Sai manzo Allah ya je gurin sa, ya je gurin ta, ya ce da ita, amma Muawiyatu, amma sayyidina Muawiya fa huwa sulukun, wannan talaka ne. An fahimta ko? Sai ce wa amma abuwa yake namun sunansa, amma wani, an gane ko? Sai ce fala ya bau asahu an atikihi, baya ajiye sandarsa a bisa wuyayensa. Malamai sun yi wannan abin fasara guda biyu. Fasara farko suka ce mutum ne kasirar tirhal, mai yawan tafiye-tafiye, shi za ki cewa wato wada'a asa wato tirhal, mutum ya zo ya je da tafiya ya dawo sai ya ajiye sandarsa, ma'ana an gama tafiya kenan. To.
To shi la ya zo asahu an atiki, sunansa Abu Jahmin. An gane ko? Wa ma Abu Jahmin fala ya zo asahu an atiki, baya ajiye sandarsa a bisa wuyayensa. Kaga annabi ya to wannan fasara farko kenan. Wasu suka ce a abin da ake nufi mutum ne darrabul linnisa, dukan mata yake, kullun sandarsa aka a hannu take, kake da shaure shi, inji manzon Allah. Urwa dan Zubair, shi kuma Urwa ya haɗu da wato Usama ibn Zaid, ina fatan gani yawwa. A domin shi Usama dan Zaidu a wato shine wato hibbu ibn hibbin ko masoyin manzan Allah dan masoyin manzan Allah shine Usama ibn Zaid, Allah ya kare da gare shi. A wato babansa Zaid bin Harisa maula Rasulullah shine wanda annabi ya siye shi da dukiyar na Khadija, Allah ya kare da gare ta, kuma ya yanta shi ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Khadija ta bashi shi, to sai ya yanta shi. To manzo Allah yana son Zaid bin Harisa, musamman lokacin da ya zo ya nuna wa mahaifinsa shi fa ba zai iya bin mahaifinsa ba, manzon Allah zai bi. Saboda haka annabi ya mai da shi ma ɗa a wajensa, ana cewa da shi Zaid ibn Muhammad. Da kuma daga baya sai Allah ya saukar da aya, ma kana Muhammadu na ba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Ko yawwa, wato walakin rasulullahi, ko walakin rasulullahi wa rasulullahi. An fahimta? Yawa, anan wani akwai abin da aka cire, walakin kana Muhammadun rasulullahi. Yawa, kana Muhammadun rasulullahi shine abin da ya faru. Don haka walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. An gane ko? To annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ba baban wani ba ne ba, kuma Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah. To yanzu shi Zaid dan Muhammadu an ce masa daga yau a daina ce maka dan Muhammadu, a ce maka dan babanka ne kai. Ya sunan babanka? Shine Harisa. Sai ake kiransa Zaid bin Harisa maula Rasulullahi. To sadaka a ce kai dan manzo Allah ne kuma a cire wannan diyaucin, ba shakka abin yana da girma. To sai Allah ya masa kai a Qur'ani, sai aka faɗi sunansa a cikin Al-Qur'ani. Banda shi babu wani sahabi da sunansa ya fito ƙarara in ba shi ba. Falamma qadi Zaidun minha wadaran zawwajnaka ha. Zaidun ko da sai na Abubakar din matsayinsa a gurin Allah da gurinsa a matsayinsa a gurin manzo Allah, sai dai ishara iz yaqulu li sahibihi la tahzan. An gane ko? Amma sunan sayyidina Abubakar babu shi a Qur'ani, amma ga Zaidu ga sunansa a cikin Alqur'ani. To Zaidu ɗin nan sai wato ya haifi Usama, Usamatu shi kuma Ibn Zaid. Ana ji ko? Zaidu fari ne, Usamatu kuma baki ne. Zaidu fari ne fat, amma Usamatu baki ne, baki sosai. To sai aka dinga wato wasu za su ɗan yi maganganu akan yaya aka haifi a. To manzo Allah sallama ba a zo an yi magana da shi ba, amma dama wani bawan Allah ya taɓa zuwa ya kawo annabi ƙara irin wannan ko yake cewa ya Rasulullahi, mata ta fara ce, ai mata ta fara ce, ni ma fari ne, amma kuma na haifi an haifan mun ɗa, shi kuma ɗan baƙi kiran. Sai annabi to yanzu ya kake gani? Sai to ni dai ina jin tsoro, sai ce bari mun tambaye ka ya Rasulullahi. Sai ce a to ai ba wani abu ba ne ba, ya ce shi dai yana kai kawo akan wannan ɗan. Sai annabi to shikenan, ba ka da shanu? Dama ya san shi mai shanu ne. Sai ce ina da su man ya Rasulullahi, kila kuma taguwoyi. Sai ce dukkan su wani kala ne da su? Kuma annabi ya san an masa haihuwa a cikin wannan ɗan lokutan, an haifi ba irin taguwar ba, ba irin mai barbara ba, ba irin wadda aka barbara ba. Sai annabi ce ba ka da taguwoyi? Ce ina da su. Ya kala suke? Ce ai duk jajaye ne. Yace to da suka haihu ba samu wata kala ba? Ce eh, an samu wata auraka. Sai ce to wannan a ina aka samu bayan ku kai ka san tagoyinka ba sa fita daga cikin inda suke, a nan suke, a nan ake ba su abinci, a nan suke kwana. Sai ce la'alla irkan na za'ahu ta yi a kakannin raƙuman akwai wani mai irin wannan sifar, sai aka samu sifar yanzu. Yace to ai ka ba kanka amsa, kai ma la'allahu la'alla irkan na za'ahu, ko ba haka ba ne ba? Sai ka irin wannan ne. To ana ta magana kan shi a wato Usama dan Zaidu, sai ga wani mutum, ana wani mutum daga cikin mutanen zamanin jahiliya wanda ake kiransu kafa. Shi kafa shine mutumin da wato kamar yadda ake yin Gwajin nan na yanzu ko ya sunansa, test nan da ake yi, ba test na abin nan ba, wai a gwada a ga wani dan wani ne ko ya sunansa ma, NDLA kuma DNA ko. To irin wannan shi kuma a wancan a lokacin da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gaje shi tun a zamanin jahiliya, shi wannan kafa din shi da ya zo ya kalli sifan mutum, ilimi ne, da ya kalli sifan mutum ko ya kalli kafafuwan mutum, ana ji ko, to zai gane cewa wani dan wani ne. Kuma wannan ilimin ya musulunci ya tabbatar da shi, bai kore shi ba, imana bai kore shi ba, ilimin kafa ba. To shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ana ta tunanin ya Usamatu ya zama baki, ya babansa fari, turan nan Usamatu da shi da wato mahaifin nasa sun kwanta suna bacci, an sa mayafi ya lulluɓe su baki ɗaya, sai kafafuwan suka fito waje, sai ga wani kafa ya zo wanda bai da alaka da bai ma san ma me ake yi ba, ya zo sun gaisa da manzo Allah a lokacin ga Usamatu ga kuma ɗansa suna kwance an lulluɓe su, bai ma san waye ba. Sai ce a inna hadhihi al-arjul ba'daha min ba'd, ice wayannan kafafuwa babu shakka ɗaya ne ya haifa ɗaya a cikin su. Sai ga kafa ya zo ya tabbatar da wato ɗiyaucin Usamatu ga Zaidu. Sadaka manzo Allah ya farin ciki ƙwarai da gaske da wannan aikin kafa da yayi, kuma ya warkar da mutane da yawa a cikin garin Madina da wannan abu da ya faru. Sadaka Usamatu dan Zaidu kenan, manzo Allah yana son sa. Annabi ya ce Allahumma in ya hada shi da shi ya sayyidina Hassan guri ɗaya, yace Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbuhuma. Allah ina son Usamatu, ina son Hassan, Allah ka so nan bayan Allah. Saboda haka manzo Allah yana son Usama, Allah ya kare da gare shi. Kai ya zo a wata ruwaya Usama ya taɓa jin tuntuɓe, jini ya zuba, manzo Allah ya zo ya kama gurin har isa bakinsa a gurin. Usama yana da matsayi mai girma a gurin manzon Allah. Shi sa wata rana Sayyidina Umar, Allah ya jira shi, an je an fita yaƙi an dawo, to sai a zamanin Sayyidina Umar sai aka zo ana rabon ganima, ana ba kowa nasa. To akwai Abdullahi dan Umar a ciki, akwai Usama dan Zaidu. Sai ya ɗauki 3,000 sai ba wa Abdullahi bin Umar, sai ya ɗauki 3,500 sai ba Usama bin Zaid. To Abdullahi dan Umar yana gani ɗansa ba wanda ya fara cikinsa yana gani, sai ya zo ya ce masa Allah gafarta malam, wato ya amiral mu'minina, yake ga mahaifinsa kenan ko, ice ya aka yi, me yasa ka bibita shi kaina? Ice wallahi bai taɓa riga ni zuwa gurin yaƙi ba, duk kiran da aka yi ni nake fara zuwa kafin yanzu, amma ya ka bashi uku da biyar ni ka bani uku. Sai ce abin da sani haka saboda Zaidu babansa kenan ahabba ila rasulillahi min abika, Zaidu ya fi son, wato manzala ya fi son Zaidu fiye da babanka Umaru, kuma annabi ya fi son Usamatu fiye da kai, shi sa ni sai na zaɓi soyayyar manzala akan soyayya ta. Usamatu bin Zaid kenan, da kuma irin wannan abin da ya faru. Wata rana Abdullahi bin Umar, Allah ya shi, ya ga wato ɗaya daga cikin ɗan da Usamatu ya haifa, da an ce Muhammad, sai ya gan shi, ya gan shi kyakkyawa da shi. Shi Abdullahi bin Umar bayan fa lokaci ya ja sosai, sai ke ce kai wallahi ina ma wannan bawa na ne da na yanta shi. Sai aka ce masa ka san waye kuwa? Yace a. Sai ce aka ce masa ai dan Usamatu dan Zaidu ne. Sai ce ta, sai ya sa hannunsa yana karta ƙasa, ya ce itu bai zuwa ga Allah, saboda ya san wanda manzon Allah yake so ne. Yace wallahi law ra'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ahabbahu kama ahabba abahu wa jaddahu. Da annabi ya gan shi da ya so shi irin yadda su babansa, irin yadda su kakansa. Usama yana da wato manaqibu da yawan gaske wanda ba za su yi ba. Ta kai ta kawo annabi da kansa yake tashi je nema wa Usama ta aure. An gane ko? Akwai lokacin da wato Fadimatu binti Qais mijinta ya rasu, an gane? Kila kuma ya sake ta. To bayan ta gama idda shikenan sai mutum uku suka fito suna neman ta. A cikin akwai sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, Allah ya kare daga gare shi, da kuma wato shi a su uku ne, su biyu ne dai. Sai manzo Allah ya je gurin sa, ya je gurin ta, yace da ita amma Muawiyatu, amma sayyidina Muawiya fa huwa sulukun, wannan talaka ne. An fahimta ko? Sai ce wa amma abuwa yake namun sunansa, amma wani, an gane ko?
Sai ce fala ya ɗau asahu an atiki, baya ajiye sandarsa a bisa wuyayensa. Malamai sun yi wannan abin fasara guda biyu. Fasara farko suka ce mutum ne kasirar tirhal, mai yawan tafiye-tafiye, shi sa ke cewa wato wada'a asa wato tirhal, mutum ya zo ya je da tafiya ya dawo sai ya ajiye sandarsa, ma'ana an gama tafiya.